Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Da yake ita ma shugaba ce a wajen, cikin sakanni ta gano me yake nufi. Take kuwa ta mayar masa da martani ta hanyar ɗaga masa girarta ta hagun. Ki bani namban ki idan ba za ki damu ba mana. Ba wani ɓata lokaci ta fara karanto masa yaransa yana kwafi akan wayar da take hannunsa. Sai da suka gama ya ce, ban ji sunan zazzaƙar kazar ba. In mun haɗu za ka ji abin da ya fi suna ma. Shikenan, idan kin shirya za mu yi waya. Bata sake ce masa komai ba ta fice daga cikin falon. Bayan sun gaisa ne shi da Alhaji Sama'ila, sai ya yi shiru kamar mai tunani yana ta murmushi shi kaɗai. Alhaji Sama'ila ne ya katse shi ta hanyar cewa, amma Alhaji Bala, na ji daɗi kuwa harkar da kuka ƙulla kai da Samima jar wuya. Au, ashe ka ji mu. Gaskiya na samu dami a kala, don da gani za ta yi daɗin harka sosai. Alhaji Bala kenan. Anya kuwa ka ɗauki dami mai kyau kuwa? Kar fa ka ɗauki ɗan maciji. Ina? Kai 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 Alhaji Sama'ila. Menene kuma na wannan maganar? Babu abin da ya faru. Ka bar ma wannan zancen. Mu yi abin da ya kawo mu kawai. A wajen fita waje kuwa, bayan sun zo hawa mashin, Burgu ne ya kalli Samima da mamakin abin da ya faru. Amma shugaba, maganar da kuka yi ke da wannan alhajin, anya ba matsala kuwa? Me kake tunani? Ka fara manta ni ne? Gaskiya ya kamata ma na fara sabon aiki, don ina ganin na yi laushi da yawa. Tunda har kuke min wannan kallon, kamar kuna gaban ƙannenku mata na gida. Ba su sake cewa komai ba, sai burka mashinansu da suka yi kowa ya dala. Don da alamar sun jiyo gargaɗi da kuma fushi a cikin muryar tata. A cikin gidan gandu kuwa, tun safe ake abu ɗaya har rana ta fara zafi. Lokacin ɗaura abinci, amma babu alamar za su daina hayaniyar da suke yi. Inna Larai kuwa, tun ana jiyo muryarta da ƙarfi, har ta fara dishewa saboda masifa. Kawu Shehu ne ya yi sallama ya dawo daga gona. Tun daga wajen ƙofar gida yake jin masifar da ake yi, wanda inda sabo ya riga ya saba. Sai dai da ya shigo gidan ne ya kula da ƙofar tasa cike take da mutane, kamar ana rabon kuɗi. Karo suka yi da Baba Umaru, baban su Samima, wanda shi kuma gadin makarantar firamaren anguwar yake, wanda an tashi kenan ya dawo gidan. Aha, Shehu ya dai, kana kallon gaban ka kuwa? A'a, ko kuma maganin abin da ya faru? Ai kin fi kowa dabbanci da irin wannan ƙwaƙwalwar taki. Ba ku da aiki sai shegen kishi da faɗa? Shi kaɗai kuka iya kawai. Baba Umaru ne ya riƙe Kawu Shehu wanda yake ta zazzaga wa Larai masifa saboda tsabar ransa ya ɓaci. Ɗaki ya wuce ya ɗauko yarinyar wanda jikinta ya yi zafi rau saboda zazzaɓin da ya hau jikinta. A hanyar fita suka haɗu da mazan gidan guda biyu, da Sule da kuma Bashari, wanda dukkansu 'ya'yan Baba Umaru ne. Yauwa kai Sule, bi bayan kawunka Shehu ku tafi asibiti. Kai kuma Bashari zo mu tafi wajen 'yan sanda. Hakan kuwa aka yi, Kawu Shehu suka tafi asibiti. Wanda ganin za su tafi ya sa Inna Larai ɗauko gyalenta ta biyo su har waje.
Zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga
Sai da Baba Umaru ya saka baki kafin Kawu Shehu ya bar ta ta bi su asibitin.
DJ Tomis.
Sai da ta yi ta rusa musu ihu tukunna aka bar ta ta tari mashin ta bi bayansu. A wajen su Baba Umaru kuwa, sai da suka bi layi tukunna suka samu layin ya zo kansu. Ɗan sanda ne ya kalle su Baba Umaru, amma idonsa ya fi tsayawa a kan Bashari, da alama ya gane shi. Malam, muna tsaye amma baka ce mana komai ba. Eh, ina jin ka, menene yake tafe da ku? Sai da suka tsara masa abin da yake faruwa fes kafin ya yamutsa fuska ya ce, haƙiƙanin gaskiya babu inda za mu je kamo wani don ya taɓa wani mutum a gidan gandu. Saboda kuma da wani a cikin gidan ne ya aikata muka je kamo shi.
Da ƙyar za ku bari ɗan sandan ya fito da ransa. In ya fito ma, to sai kun canza masa kamanni kuwa. To fa, ya dai gidan gandu? Baba, ka yi haƙuri fa, don 'ya'yan gidanku ne suka jawo. Lokacin da muka je kamo Manjo ɗan gidan Malam Idi a gidan ya saci mashin ɗin wani saurayi kuma ya yi masa duka. Na ga wannan shegiyar 'yar taka ce ta aiko mana arnan yaranta suka yi mana fata-fata da ofishinmu. Wai ma don ba ta gari, da da kanta ta zo. Don haka babu inda za mu je. In Labiru kuke zance ma, ɗazu wasu samari suka kawo mana ƙara wai sun neme shi sun rasa a bakin rafi lokacin da suke shan rake ɗazu. Don haka ku tattara naku ya naku ku bar nan wajen tun wuri.
Zafafan waƙoƙi, zafafan sauti masu amo mai tashi daga.
Cikin sanyin jiki na rashin sa'a suka bar wajen.
DJ Thomas.
Wanda dama shi Bashari bai yi magana ba. Tunda wajen tsara 'yan mata ne da bleaching to ya rufe ƙofa. Amma harkar 'yan sanda kam matsoraci ne shi sosai na bugawa a taro. Fitowa suka yi daga police station suka tari acaɓa wanda zai kai su asibitin da aka kwantar da Hanifa. Nan ma sai da aka yi ja-in-ja da mai adaidaita sahu kafin ya ɗauke su. Suna cikin tafiya ne Bashari ya gyara zama ya fara magana wacce bai yi ba tun sanda aka shiga police station ɗin. Ai Baba Umaru in faɗa maka, mutanen nan ba su da imani. Cewa muka yi masu fa yarinya fyaɗe aka yi mata. Amma ji yanda suke wani nuna halin ko in kula. Abin duka babu sanda. Dalla can yi min shiru da fuska kamar ta sabuwar fatalwa. Wai ku a dole 'yan gayu. Duk kun shafa mai kun mala fuska kamar wanda aka bi da dutsen guga. Zaka ce wani abin duka babu sanda? In an baka sandan uban me zaka iya idan an baka sandan? Akwai abin da ka iya ne banda shegen zuwa wajen 'yan mata? Duk wani ɗan kuɗin ku a nan yake ƙarewa da kuma sayen tsukakkun wanduna. Kai Baba Umaru, ku ba kwa gane zamani. Idan ta ganka baƙi babu wanka ai babu rabin zance. Ai idan ta ga fuskar ka fara tas ga kuma wandonka irin sabbin gwanjon nan, yanzu zaka ga ana love, wallahi in ba kai ba sai rijiya. Kai Bashari, zaman mu lafiya ka yi min shiru a nan wajen Tom. Shiru kuwa yayi da bakinsa bai sake cewa komai ba har suka iso asibitin da aka ba su gadon. A waje suka haɗu da Inna Larai a tsaye suna jiran layin su ya iso saboda ganin likita. Ƙasar tamu kenan. Allah ya fidda mu cikin wannan hali. Kuɗin wajen nasu bai isa ba, sai da Baba Umaru ya ciro guntun canjinsa kafin aka ba wa mai karɓar kuɗin. Bayan sun samu an ba su gado ne, Baba Umaru ya kalli Kawu Shehu yana mayar masa yanda suka yi da 'yan sanda a police station ɗazu. Tun bai ƙarasa jin mai ya faru ba, ya fara masifa saboda tsabar ransa ya ɓaci. Dama na san za a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Duk sun ɓata 'ya'yan nan ba su da aiki sai jawo magana a cikin gari. Kowa a cikinsu baya son laifin ɗansa. To yanzu wa gari ya waya? Ga ta nan, tunda ta tura yarinya kwaɗayi an yi mata aika-aika, ta bar mutane da wahala. Inna Larai ce ta goge idanunta da ya cika da hawaye ta dubi Kawu Shehu cike da masifa ta fara magana. Kai Shehu, ya ishe ka haka. Kawai zaka samu mutane da shegiyar masifa. Zaka ce wani mun ɓata 'ya'ya? Ai kai suka biyo. Kai ɗin na Allah. Ko kana ce ba mu san me kake aikatawa ba? Dama wanda yayi ai sai an yi masa. Kuma dama kyan ɗa ya gaji ubansa. Kai suka biyo. Don haka ka daina wani jingina laifin a kaina ehe. Kunya ce ta kama Kawu Shehu ganin yadda Inna Larai ta fere baki ta masa wankin babban bargo da masifa kamar ɗanta. Gashi ɗakin da aka kwantar da su da mutane. Sallama Baba Umaru ya yi musu ganin yadda abin ya fara zama na tone-tone maimakon zaman jinya. Fatan samun lafiya ya yi musu ya yi hanyar gida da fatan Allah ya kyauta a ransa. Yana shiga gida Inna Ramatu, matar baban Samima, uwar su Samira, ta tari Baba Umaru da barka kamar ba ita ba.
Da mamakinsa ya kalle ta, sai dai ya ɓoye bai ce komai ba. Ruwan sanyi ta kawo masa da shinkafa fara da mai da yaji da aka yi da ranar. Sai da ya wanke hannunsa kafin ya fara gauraya shinkafar, don dama da yunwa ya dawo gidan, kuma ya yi arba da tsautsayin da ya faru. Dawowa ta yi ta samu waje ta zauna tana gyara zaman ɗankwalinta. Ah, dama na ce baban su Atika, haka take ce masa. Kaman da kai aka tafi da Hanifa asibiti ko? Eh, da ni ya aka yi? Me ya faru ne a can? Shi yasa ka tare ni da fara'a har da ruwan sanyi da kawo abinci a kwano mai murfi? Don ki ji labarin abin da ya faru ko? Haba baban Atika, ya zaka ce haka? Kuma na ga ka faɗa ba laifi ba ne ko? A gun ki kenan ba? To ba zan faɗa ba. Wai ku me yake damun ku ne, ba ku da aiki sai kowa buri yake ya ga wani abu ya samu ɗan uwansa ya ɗora a gaba ko? Haka kuke da ku har ƴaƴanku kamar an gauraya an raba. Kaga baban Atika, ni fa ba cewa na yi ka fara min wani zance na banza da wofi ba. Kawai tunda ba za ka faɗa ba shikenan. Daɗinta ma da su Sule ka je. Zan tambaye su su faɗa min. Kuma dama ɗazu na ƙara kuɗi an daɗo magi na 20, sai ka bani kuɗina, na fasa yafewa. Kaɗa zaninta ta yi tana cika kamar kububuwa ta bar wajen. Don tsabar takaici da ya shaƙi Baba Umaru, jijjiga kai kawai yayi yana rufe kwanon abincin. Don ji yayi abincin ma ya fita a ransa. A ƙofar su Larai kuwa, kowa ya watse ya kama harkarsa, sai matan da suke ƙarƙashin Inna Karima su kaɗai ne a ƙofar, ana maida abin da ya faru ana yada shewa. Hansai ce matar ɗan Baba Umaru na farko, Manjo, wanda ya tafi cirani bayan ya saci kuɗin sarkin noman unguwar tasu. Ana neman sa, wanda yanzu 'ya'yanta biyar kenan. Duk suna gidan su ma ana fama da su. Sai muka ji abu ya faru kuma. Ita ma wata a gefen ta tare da cewa, na ga dama ita ke liƙa wa Labiru. Yanzu gashi nan ai yayi mata aika-aika, maganin ta kenan. Wata a can gefe ce tana ba wa ɗanta nono ta kalli Mairo wanda ita kuma yanzu. Ke Mairo, yanzu ke ce mai cewa wani wai Allah ya ƙara don an yi wa 'yarsa fyaɗe? Ai gwara ita don aka yi mata. Na ga ke 'yarki Hafsa, amai muka ga tana yi aka je aka dawo kuwa. Ashe ciki ne da ita. Kuka shirya ke da ita da zuba aka zubar mata. Har da cewa wai shawara ce take damunta. Kunya ce ta ishi wanda aka kira da Mairo, wanda ya fara masifa cikin borin kunya ita ma ta fara maidawa wanda ta yi magana nata laifin. Na ji dai ina 'yata ce kawai ta yi, kuma hakan ba za ta sake faruwa ba. Amma ba a kama uwata da maƙocinsu ba a ɗaki. Ke don kutumar ubanki Mairo, mu tsaya iyakan gidan nan banda sako gidan kowa. Don wallahi in ta haka ne kowa ba zai ji daɗi ba. He he he, dama in baki ya san me zai ce, bai san me za a mayar masa ba. Kan mai uwa da wabi, duk uban abin da za a faɗa a faɗa, ba tsoro nake ba. Abin kunya ne kowa gaba ya bashi a nan wajen ba baya ba. Don babu wanda abin kunya bai lulluɓe shi ba a nan wajen. Don haka kawai a yi sha'ani, wai na birni ya cuci na ƙauye. Ganin abin zai ɓaci ne ya sa Inna Karima korar kowa daga ɗakin nata. Kowa ya yi hanyar ƙofarsa yana maida nasa zancen. A wajen su Samima kuwa, lokacin da suka dawo daga gidan Alhaji Sama'ila har sun yi hanyar gidan ƙungiyar tasu. Ta ba da umarnin a nufi hanyar gidan Ƙarangiya inda aka kai Labiru ɗazu da safe. Mashin ɗin suka kutsa suna sakin hayaƙi a duk layin da suka wuce, kafin suka yanka cikin gari inda zai kai su inda yake. A zaune suka same shi yana rarraba ido, fuskarsa ta kumbura suntum saboda dukan da ya sha. Mamaki ne kwance a kan fuskarsa da ya ga Samima a wajen. Yaya Labiru, ka yi mamakin ganina ne? Ni ce dai 'yar ƙanwar taka yaya. Amma me kike a wajen nan? Ko da gaske ne da ake cewa ke ce shugabar 'yan dabar garin nan? Ƙwarai kuwa, gashi ka tabbatar da kanka. Kafin mu kai ga nan, ajiye wannan wasan a gefe mu yi abin da ya tara mu. Me yasa ka aikata abin da nake zargin ka da shi? Me kike zargina da shi iye? Kai ka ji min yarinyar nan. Murtuke fuska Samima ta yi kaman ba ita ce take dariya yanzu ba. Wani irin wawan mari ta sauke masa akan fuskarsa sai da yanayin jininsa ya fita hayyacinsa. Komawa yayi ya gyara zamansa da mamakin irin naushin da ya fito daga hannun nata, kamar wani babban namijin ƙarfi ne ya dake shi.
Yanzu zaka bani amsa ko kuwa? Mai ka aikata wa ƙaramar yarinya ɗazu da safe? Karkarwa jikinsa ya fara yana rarraba ido, ganin abin da gaske ne ba wasa ba. Ehem, na'am, wai ni ɗin? Oh, tambaya kake? Kai Burgu, ku ɗan taɓa lafiyarsa na ɗan minti 30. Da alama baya son lafiyar tasa. A'a, su tsaya, kiyi haƙuri wayyo. Dama kullum tana wajena. Ina yin haƙuri, shine har jiya na kasa. To yau da na ganta shine na saya mata shayi da biredi. Bayan ta shanye na ja ta shagon Ilu. Dama bai buɗe ba. Na biya buƙatata shine kawai. Me sunan abin da ka aikata kenan? Sai da yayi ɗan shiru ganin za ta sake zabga masa wani marin ya sa shi saurin cewa fyaɗe. Fyaɗe sunansa. Kowa ya ji laifinsa ko bai ji ba? Eh mun ji shugaba, suka amsa dukansu a tare. Kai Arnon Dawa, ɗauko min abin da na sa ka ka min ɗazu. Na san yanzu yayi yanda nake so. Cikin sauri kuwa ya bar wajen, bai daɗe ba sai gashi da wani kwano abin da yake cikinsa yana cire. Kai Burgu, ku cire masa wando yanzun nan. Ai kaman jira suke cikin ƙanƙanin lokaci suka sule masa wando. Tun bai san mai zai faru ba ya fara ihu yana roƙonta. Ka tsaya da ihun tukunna. Bari na yi maka wani gargaɗi. Idan ka kuskura na yi maka hukunci ka je gida aka tambaye ka mai ya faru ka kira sunana. Sai na raba ka gaba ɗaya da abin da ka yi amfani ka aikata laifin. Tun bata gama masa gargaɗin ba, ta juya soyayyen man gyaɗan da aka ɗauko daga wuta a kan gaban Labirin. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa fatar wajen ta fara sulalewa tun daga ƙasan cibiyarsa har zuwa rabin cinyoyinsa. Su kansu yaran nata sai da suka girgiza da hukuncin da Samima ta aikata. Ku je ku jefa shi a bayan layin unguwarsu, inda 'yan gidan za su ga shi. Uwarsa sai ta yi jinyarsa, tunda ita ke ɗaure masa kan kaciya yake wasa da wutsiyar. Tab! Lallai Samima. Ihu yake yana jijjiga kai, tun yana yi da ƙarfi har ya zamo baya iya cewa komai sai nishi da yake saukewa, kamar mai naƙuda ta zo gargara don wahala. Burgu ne ya kalli Samima, wanda har yanzu fuskar ta bata dawo daidai ba, da laifin da ya ga shugabar tasa ta aikata. Amma shugaba, wannan hukuncin da kika masa bai yi tsauri ba kuwa? To ka rama masa mana. Sai na san ka ji babu daɗi da abin da na yanke. Kai wai yaushe kuka fara ma wannan challenge ɗin nan ne? Bana son wani iya yi da nuna tausayi na ƙaryar banza a fuskar ku. Dan tsabar munafurci har ku ne masu ce min kuna tausayi? Da 'yar gidanku ya farɗe fa, ai ban san sanda za ku yi masa aika-aika ba. Sai dai na ji ana kira na a police station na je na fitar da ku. Aikin banza kawai. In za ku kai shi inda na saka ku ku kai shi, in kuma ba za ku je ba ku faɗa min sai na kai shi da kaina. Sunkuyar da kai suka yi dukansu suna ba ta haƙuri a tare. Ɗalewa ta yi kan mashin ɗin Burgu, sai da ta burka ya fara ƙara kafin ta ce zan je gida na dawo. Ku tabbatar kun shirya shagalin kafin na taho. Bayan kun gama cika aikin. Ba komai shugaba, ba ki da matsala. Fisgar mashin ɗin ta yi ta bula ƙura kafin ta yi cikin gari da mugun gudu. Bayan ta ɓace wa ganin su ne Burgu ya juyo ya kalli su Arnon Dawa tare da cewa, kai ɗauko buhu mu saka shi mu yi saurin gama aikin nan. Don komawa wajen shagalin nan. Kun san idan har ta gama abin da take ta riga mu zuwa, to wallahi ba za mu ci wannan ganimar ba. Ni kuwa yanda yawuna ya tsinke da wannan gasassun kajin, in ban samu na yaga ba akwai matsala. Haka ne Oga Burgu, ni ma ta wajen nawa haka take. Ya kamata mu hanzarta. Ɗaukar Labiru suka yi wanda yake ta duƙar da kai don wuya, suka jefa shi a wani ƙaton buhu. Bayan sun ɗora shi a mashin ɗin Arnon Dawa suka ɗau hanya sai unguwar su Labirin. Wanda lokacin yamma ta yi, bayan layin ya ɗauke sawun mutane. Sai da suka samu wani ramin gefen kwatar gidan kafin suka jefa shi suka tafi. Faka mashin ɗin ta yi a ƙofar gida ta shiga, tana faɗuwa tare da yin waƙar ƙoroso. Larai ta samu a tsakar gidan, wato matar yayansu Manjo wanda ya tafi cirani. Wanke hatsin tuwo take yi a ƙwarya.
Saboda neman magana sai kuwa ta ce, mutum ba shi da aiki sai halayyar maza, hakan ma a mazan tantirai. Allah dai ya shirya. Tsayawa Samima ta yi daga shiga ɗakin nasu na 'yan mata, kafin ta juyo ta kalli Kulu ɗin. Ke, me kika ce yanzun nan? To masu sauraro.